Amma ni sai zai ce ma ya ce yayi mafarki wai annabi ya ce ya daina sallah. A wannan ba annabi ya gani ba. Sallah mai yiwa kuma sallar ce ta dame shi yake so ya daina. Ko ba gane ba? Wani ma ya tashi rashin mutunci sai ce a in ka ga raƙumi ma annabi ne. Sai ya faɗa. Bayan kai farki ga abin nan. Wannan ridda ne, kafirci ne. Mutane su dinga faɗar abu a addini yadda suka ga dama. Ko maganar wannan malamin da ya siffanta manzon Allah sallallahu da raƙumi, to wannan shi nuna ma cewa 'yan ɗariƙun da muke mu'amala da su ƙarya suke, ba annabi suke so ba, ba sa son annabi. A su abin da ya fi damun su, yaya za su faɗa da 'yan izala, ya su cutar da ɗan izala. Eh mana. Amma in ba haka ba, mutum ka zo ka ce wai in kai mafarki ka ga raƙumi wai kaza ne. Kaga wannan akwai ban takaici a ciki. Kuma ya fito ya faɗi maganar, ko ba wanda ya tada jijiyar waya. Ashe na malawan ma kila akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili, ko dai kiyaya da izala, ko dan yana karatun Jawahirul Ma'ani, ko kuma dan yana faɗa da hukuma. Wannan shi yasa zargi a abubuwa da yawa, hatta yan zanga-zanga ma ni ban yarda da su ba. Kila ma tsaro su aka ce ku zo ku yi zanga-zanga kawai. Mai yi haka ne? To ga ba a san zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma yanzu aka zo midiya aka yi ta yadawa wai an hana shi karatu, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce.
Allahu Akbar.
Ba gaskiya ba ce. Na farko ma waye zai hana karatu? Ai shura ba kotu ba ce. Kuma ka fito kai karatu wannan fundamental right ne, fundamental right ne. Kuma ba haka aka tsara ba, saboda muna ganin dokar jiya ba na gari, sai na kira ɗaya daga ciki, na ce an ce kun ce kaza, ya ce a'a. Ya ce a ita wannan magana ce da ake dambarwa da ita a kansa, ita aka hana shi magana a kanta. Shi ma kuma abin da ya faru na gaya mun shine mutane ne irin kun ga ana ta sako a karatuttukan Malam Lawan na baya, an gane? To kawai sai aka ce ai yanzu ma yana karatu. Sai aka ce to an hana shi tattauna wannan matsalar, amma zai ci gaba da karatuttukan, sai zai ci gaba da tafsiri da Umdatul Ahkam da Riyadu Salihina da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Eh mana, in yana so zai ci gaba ya kayansa ya karanta da Jawahirul Ma'ani. Ni abin da ke damuna da wannan Jawahirul Ma'ani, me yasa wai zai tayar da hankali? Ku kuka rubuta da hannun ku, kuka ce littafin ku ne, sannan kuka ɓoye. Me yasa kuka ɓoye? Zai wala ka samu majalisin za a ce ga wani shehin ɗariƙa ya sa littafin Jawahirul Ma'ani yana karantarwa, sai dai a ɓoye. Na taɓa yin wata makaranta, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 shi ake karantawa. Malamin namu in maka zo zai ce Ishaqa, ya ce kai mahajubi ne, wannan karatun babu kai. Muna gane ha? To da kaga ni a gaina in na rubuta littafi zan ji daɗi ma in ga ana karantar da shi, don na san zan samu lada. To amma ko kun rubuta littafi kuma ba ku so a karanta? Me yasa ba ku so a karanta? To da haka dai in uwa sani ba wai an hana shi karatu ba ne. A wannan matsalar dai an hana ya tattauna ta, ya shiru har sai an gama abin da za a yi. Yau da haka a shiru sai a jira abin da za a yi. Shi ka san irin wannan ma'araka in ta faru, to ana ake kwashe wa 'yan ɗariƙa mutane. Yanzu ba sun gama zaga gari da cewa an taɓa daraja annabi ba, an yi su'ul adabi. Wallahi ba wanda ya kai 'yan ɗariƙa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da na ce a cikinsu aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu aka samu wani saboda tsabagen ɗariƙanci ma ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas, ya ce akan Inyas zai yi wa manzan Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar.
A cikinsu aka samu mutumin da ana magana akan maulidi ya ce su a wajensu alhurmatu aula min ta'a, da ko manzon Allah ce ka si maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikinsu aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya ya ce wai salatul fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzo Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi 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 kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan annabi ne, kaza na annabi ne, kaza na duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Afwan Afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Yanzu abin da zai kama ki, akwai waɗansu matasa marasa kunya a Bauchi, ana fito da maganar Malam Lawan sai ga sun zo sun yi lakca, amma an fito da magana Alkarmawi kuma sun yi shiru. Wannan ba munafunci ba ne? Munafunci ne wannan, munafunci ne, tsantsar munafunci. Su dai sun kafa kansu su zagi Malam Ja'far, su zagi Albani, su zagi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, zagi kaza. Kun san me yasa suke haka? To ɗabi'a ce, barin ga muku, tun muna yara mun gane. Duk mutumin da ka ga in an tashi faɗa baya kula sa'ansa, to matsoraci ne, dan ya san wanda ya girme shi ba zai tsaya mai dukan tsiya ba. Amma in ya taɓa sa'ansa, to wannan sa'an nasu zai mai dukan tsiya. Shi sa ba zai tare shi ba, dan ka mai dariya a cikin mutane. Yaran ba abin da suka karanta ba, abin da suka sani. Amma sai wani mutum ya zo ya magana, zan yi magana akan wane ba dan ya kai ne magana da shi ba, ka ji wata ƙarya. To mu ba ruwanmu, koyo aka haife ka, inda zaka taɓa addini za mu tattauna da kai. Kawai abin da mu iya ba shine cin mutunci. Mutum ga su zagi Ibnu Taymiyya, su zagi su abin da suka ɗauka suka kasa gane mu da su ba ɗaya ba ne. Ne dan kai sati kana zagin Ibnu Taymiyya, na ranar kai za zan yi kawai mu ce in tafiya ta, ka ci gaba da zagin sa. To me yasa nake ambata Ibnu Taymiyya? Saboda yayi abin arziki a iya fahimta ta, shi yasa ne yadda da shi. Zagi kuma da kake mai da cin mutunci, ka je can za ku gama a gaban Allah. Mai yiwa ladan ka ne ma yawa, kake ganin ladan zai hana ka shiga aljanna sai ka rage, shi yasa ake zagin mutane. Amma tattaunawar addini ina cin mutunci a ciki? Kawai ya halatta ne da bai halatta ba, wannan sunna ne, wannan bid'a ne. Me ga sai na ci ma mutunci? Me ga sai na zage ka? Me na zagi a ciki? Ma na abu na zagi a ciki. Amma za ga duk dan bid'a in zai zagi Ahlus sunna, in zai yi Ahlus sunna raddi, to zai yi zagi, saboda ba za su iya raddi da aya da hadisi ba. Yanzu a cikin fa'in ɗariƙan nan aka samu wani saboda tsabagen taɓewa a ƙoƙarin sa nuna cewa dole salatin fati ta fi alƙur'ani. Na farko dai an tambaye shi, ya fito shi da kansa ya ce ba inda aka taɓa cewa salatul fati ta fi alƙur'ani. Kuma sai ga shi 'yan jarida suna mai tambaya, ko wani abin nan yana mai tambaya, an ce shehuwa ne ya ce salatul fati ta fi alƙur'ani, shin ya faɗa? Ya ce eh ya faɗa. Kuma da ya ce ba faɗa ba, kuma ya zo ya ce an faɗa. Kaga tufka da walwala. To yana ƙoƙarin fa nuna cewa lalle salatul fati ta fi alƙur'ani, sai je samo allo kawai sai ya rubuta ash-shaytanu, ya rubuta Allahu, ya rubuta ash-shaytanu. Ya faɗa hadisin Tirmidhi cewa manzala sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗa hadisi ingantacce cewa manzala sallallahu ya ce duk wanda ya taɓa a hadisin Tirmidhi shine yawa shine mai lada 10, cewa duk wanda ya karanta alqur'ani da harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Manzala ya ce Wala aqulu lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harfi ba ne, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga kenan in ka ce alif lam mim kana da kyakkyawan aiki guda nawa? 30. To yana so ya nuna bambanci na Salatul Fati da Alqur'ani, sai ya ce yanzu Allah harufa guda huɗu ne a jikinsa. Kaga alif da lam da lam da ha'un, ka guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ka karanta Alqur'ani Allah zai baka lada 10 a dan harafi guda ɗaya. Kaga in ka ce Allahu, lada nawa gare ka? 40. Sai ce kuma ash-shaytanu harfa guda bakwai ne: alifun, lamun, shinun, ya'un, sai ta'un, sai alifun, sai nunun. Nan ka ce ash-shaytanu alqur'ani, nan kuma kana da lada guda nawa? 70. Sai ce kun ga shaidan ya fi Allahu kenan. Dan Allah, inda mutum ba ƙwaya ya sha ba, ya zai wannan tamu? Harafin shaidan da za ka karanta ka samu lada a Qur'ani, ba dan ya zo a Qur'ani ban, a wani guri da za ka samu lada? Harafin Allah, ka karanta harafin Allahu ba a cikin Alqur'ani ba, ko a ina karanta akwai lada ko babu? Ya zo hada. Kuma yanzu kaga misalin sa, abin da yake nuna Salatul Fati shaidanci ne, Alqur'ani kuma na Allah ne. Eh mana, abin da yana kaga Salatul Fati shaidanci ne, haka yana misalin sa. Sannan shi ko Qur'ani na Allah ne. Haka zan fahimta. Muna ma Allah haka ne, ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. To dan Allah zuwa zai wannan tunanin? To duk waɗanda suke da wannan wai su ne masu san Annabi. Ni wallahi abu mamaki ke bani. Su a duniya Allah ya jarrabe su, a duniya Allah ya jarrabe su, ba wanda suka tsana sai Ahlus Sunna. Me yasa suka tsana Ahlus Sunna? Saboda a da in ga cuwacuwar da suke da wannan harkar zaka sha mamaki kafin zuwan Izala. Dan da Izala, Allah bai kawo Izala ba, da yanzu ba a san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Amma yanzu mun tilasta musu, ko shehin ɗariƙa ne zai magana sai ya ce a cikin wani hadisi ingantacce. Ya san yanzu ba komai zai kawo karɓa ba, ya san ba komai zai kawo karɓa ba, sai ka kawo tsabtataccen addini. Shi sa duk inda za gan su neman faɗa suke, su je san su kona masallaci da makaranta, su je nan su yani, haka shine aikin su. To amma kai da kake da aya, kake da hadisi, na kai na rigima? Ba rigima. Kuma na rantse ma da Allah, sun san cewa Malam Lawan Triumph bai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kazafi ne kawai da sharri. Ina da wani littafin tafsiri, wani tafsirul Qur'an al-Azim, ba na Ibn Kathir ba, na Sakhawi. Idan ka je kisar Annabi Shu'aib, sai ya faɗo ta magana, ya ce ana cewa makaho ne sai idan sai buɗe, ya ƙara makancewa sai idan sai buɗe, shi Annabi Shu'aib. To shi a Sakhawi sai yake cewa ai wannan ba mu'jiza ba ce, domin ya hakan yana iya faruwa ga wata jama'a, waɗansu mutane daga cikin musulmi, kuma yana faruwa daga wasu mutane daga cikin arna. To yanzu kawai sai ka zo ka ce wannan Asakawiya ya kamanta Annabi Shu'aibu da arna? Ya faɗa abin da ke faruwa ne. Mallam da ya zo sai da ya ce babu hadisin cewa an haifa Annabi da shayi, bai inganta ba, ko ba shi faɗa ba? Karanta littafin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, ka karanta littafin Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a da irin Zadul Ma'ad, bai inganta ba. Haka an haife shi idansa da kwalli, bai inganta ba. Yace kuma ita mu'ujiza ba a ce mata mu'ujiza ko karama in ya zama gama gari. Za a iya samun arna da su, za a iya samun kaza da su, za a iya samun kaza da su. Yace duba tumakai ma ana haifar su da haka. Bayan ya kore Annabi, duba ka tambayi ungozoma, hatta arna ana haifar su da haka. Me yasa ya faɗi wannan irin waccan magana ta Imamu Sakawi? Bayan ta ya faɗa ba, amma saboda gaba da ƙiyayya kawai suka zo suka sa shi a gaba. Wai saboda tsabagen zalunci ma wai kira suke mai hukuncin da aka dabar ka zo nauka. Wato su za su kawo ƙara, su za su faɗi hukuncin da za a yi.
Ai dan biɗa, ai dan biɗa dillalan shari.
Gashi wancan masallacin da suka rushe har yanzu shi ba a yi magana.
Na kaga dole dan adam ya san me yake yi a addini. Shi sa mu ba ma kyamar ka ce mana yan izala, dan mu yan izala ne. Ba ma kyamar ka ce mana salafiya, ba ma kyamar ka ce mana ahlus sunna, duk sunan mu ne. Kai ga dama ma ka ce mana gaba ɗayan mu a gidan gumu muka taso, mu yayan gumu ne, ba shi ne asali ba, to mu yayansa ne. Da dai irin wannan addinin na ƙarya, duk yadda za su ci mutuncin Annabi salama, wallahi in dai su suka ci wannan yanzu ba na gani suna ta bashi uzuri, ai ce waye a mafarki. Allah shirya da mu.